Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakile, kashi na 25. Murmushi ta fara ƙoƙarin rufe fuskarta. Shafa cikinta ya fara yi yana kissing ɗinta ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki. Kin san na yi missing ɗinki, please kar ki hana ni." Jikinta ne ya mutu cikin hawaye, ta toshe bakinta. "Ki daina kuka dear, wannan kukan naki yakan taɓa min zuciya. Komai Allah ya rubuta zai faru, to sai ya faru. Don haka ki daina kuka domin kuwa Allah ya riga ya rubuta hakan zai faru a gare ki, kuma ki gode wa Allah matata. I love you so much, dear." Ta ce, "Ba komai mijina, Allah Ubangiji ya bar mu tare." Hawayen fuskar ta ya sa hannunsa ya goge, a hankali ta ce, "Kamar sallama nake ji yaya. Ko ma wane ne ya koma, ina jin ɗumin jikin matata zai zo ya raba mu." Murmushi ta yi tare da jin daɗin maganar tasa sannan ta fuskance shi. "Bari na je na duba, kaga ana ta sallama." Shiru ya sannan ya sake ta da alamun bai ji daɗin maganganun nata ba. Hijabin kan gadon ta ɗauka sannan ta fita zuwa falo. Sadiq ta gani. "Ina yini Anty Aisha?" ya faɗa. Ta ce, "Lafiya lau Sadiq, ya su ummanka?" "Suna nan ƙalau, gashi ta ce in kawo miki, wai sai ta zo." "To ka ce na gode." Kicin ta nufa, tana buɗewa ta ga farfesun kifi ne da kuskus sai zoɓo. Murmushi ta ce, "Allah sarki maƙotan kirki." Ɗakinta ta wuce, alwala ta sannan ta yi sallah, wata green ɗin body hug ta ɗauka ta saka, ta yi mata kyau, sai ta fesa turare. Cikin rashin jin daɗin rabuwarsa da Kande ya miƙe ya sa jallabiyarsa sannan ya fita zuwa masallaci. Tana fitowa ta jera abinci a dining sannan ta kunna kallo. Tana zaune wayanta ya fara ringing, ɗauka ta yi ta ce, "Hello aunty." "Yauwa kan da dama na kira na ƙara tuna miki da cewa duk abin da ya faru ya faru, abin da ya wuce ya wuce. Ki ɗauka abin da ya faru a bisa alkhairi kuma ki daina damun kanki ko kuma yawan tunani. Ki nuna mijinki kulawa da soyayya." "To aunty, insha Allah, na gode. Please ina son mai kitso da ƙunshi. Gobe zan taho miki da mai ƙunshi amma kitson na yi miki." Suka yi sallama. Haruna yana shigowa ya ganta zaune tana kallo, ta yi bala'in kyau, ga wani ƙamshi da ya kaure ko'ina. "Sannu da zuwa yaya, ina fatan an yi mana addu'a." "Na yi miki addu'a, Allah ya kawo 'yan biyu sau biyar." Ɓata rai ta yi ta kau da fuskarta. Cikin murmushi ya ƙaraso kujerar da take zaune ya riƙe hannunta sannan ya ce, "Ina ƙaunar ki Aisha, kau da fuskarki da fushinki sai na ga kamar baki yafe min abin da ya faru ba." Hannunta ta saka tana ƙoƙarin rufe masa baki sannan ta kwanta a ƙirjinsa tana cewa, "Ni ba haka nake nufi ba. Amma kin san yadda nake son 'ya'ya kuwa?" Ɗagowa ta tana kallon idonsa da ke ƙoƙarin komawa ja cikin kisa ta ce, "Ba fa ka ci abinci ba." Miƙewa yana murmushi ya ce, "Kada ki ce momi ce ta bayar aka kawo. Maman Sadiq ce ta bayar." Zubawa ya sannan ya dawo kusa da ita ya ce, "Oya buɗe bakinki." Shagwaɓe masa ta yi ta ce, "Ni fa kai nake so ka ci. Ni kuma sai kin ƙoshi sannan zan iya saka a cikin bakina. Oya buɗe mana." Buɗewa ta cike da sauƙin ƙaunarsa ya zuba mata har sai da ta ci ta ƙoshi. Firdausu ke zagaye a cikin falonta, Auwalu Aliyu yana shigowa ta ce, "Sweet, Farida tana asibiti fa." Ya ce, "Subhanallah, to shirya mu je, Allah ya raba lafiya." Tunda suka je asibitin su Momi, Goggo, Inna, Ummi duk suka cika asibitin. Hamza in ban da murna babu abin da yake yi. Dadi ne ta ce, "Ga ta nan kamar ku ɗaya." Momi ta ce, "Wallahi da Kande yake kama kamar yaron nan." Hamza bai kula da hakan ba sai da ya ƙara zuba mai ido. Gwaggo ta ce shiru ma ba su ƙaraso ba. Kafin Gwaggo ta rufe bakinta sai ta ji an yi sallama.
Haruna ne ke riƙe da hannunta, ta saka baƙar abaya da jaka, sai foda da lipstick da ta yi kyau sosai. Durƙusawa suka yi har ƙasa sannan suka gaishe su. Kande miƙewa ta ce, "Ba ni baby boy ɗin na gan shi, ya Hamza." Kallonta kawai yake yadda ta yi wani kyau ga ƙiba. La ya Hamza ana na za kai, to mai jego da shi zan tafi ma. Aka saka dariya, Kande sai wasa take yi mishi. Firdausi ta ce, "Kuma baki ga yadda ya miki kyau ba kamar bebinki. Wa ma ya sani ko ke ma kin kusa. Ai kuwa kin ga kamar tamu shi kenan na samu ɗa." Yaya Ali ne ya ce, "Sai ki yi ƙoƙari ke ma ki samu naki ai." Shiru ta yi tana kallon yaya da hankalinsa gaba ɗaya yana kallonta. "Tashi mu tafi Aisha, kin ga ina da tafiya gobe. Please ka bar ni sai na bi su momi." Cikin sanyin murya ya ce to. Har ya fita ta ce, "Awo, bari na bashi wayarsa." Tana fita ta gan shi ya saka kansa a kan sitiyari, buɗe motar ta yi ta ce, "Ya lafiya?" Bai kalle ta ba balle ya ɗago kansa. Hannunta ta ce ta sa ta ce, "Yaya, please ka yi min magana, ban so. Ba kya son ɓacin raina amma kike yin abin da za ki ɓata min. Yaushe za ki gane rashin ki a kusa da ni ya fi komai masifa? Ka yi haƙuri mijina, ba zan kuma ba, na ga gobe za ka yi tafiya ne." Kallonta ya sannan ya ja motarsa, bai tsaya ko ina ba sai cikin gidansu, yana shiga ya wuce ɗakinsa, wanka ya kwanta. Oni Kande duk dan ya ga Hamza yana ta kallo na shine ya ɓata fuskarsa. Banda abin yayana shi kaɗai nake so kuma da shi zan yi rayuwa. Murmushi ta ce, "Na san matsalar ka ai." Wanka ta ƙara yi sannan ta saka kayan bacci, ta shafa humra ta nufi ɗakinsa. Tana kwanciya ya juya mata baya, murmushi ta yi kawai ta kwanta. Ƙamshin turare ne ya ishe shi, yana juyowa ya ga tana hawaye. Rungume ta yana shaƙar ƙamshi ya ce, "Please kar ki ce za ki rabu da ni, please matata." Nan dai salon ya canja gaba ɗaya, bai rabu da ita ba a wannan lokacin. Al'adar ta ce duk sanda suka kasance za ta yi wanka a take sannan ta je ta kwanta tare da addu'o'i. Kallonta kawai yake sannan ya ja ta kusa da shi. Da safe tana tashi ta haɗa musu breakfast, sanadiyar zafin da ta ji wajen yana yi mata. Ta saka wata gajeriyar riga mai hannun vest da skirt. "Kin ga yanzu jirgina zai tashi, ya kamata in tafi." "Wallahi ban san tafiyarka amma sai ka ci abinci Allah za ka tafi." Murmushi ya sannan ya kai bakinsa nata kusan minti 3 sannan ya ce, "Gana abincin." Ta ce, "Ni dai sai kai ta goge min lipstick ɗina." "Ai dan ni aka saka, don haka na ƙoshi yanzu, ki kular min da kanki. Ki yi min addu'a please, ki kula da baby na." To, ta ce sannan ta wuce zuwa kicin. Yusra, Yusra, ban taɓa tunanin za ki shiryu ba har ki koma haka. Alhamdulillah da Ubangiji ya haɗa ni da mahaifiya ta gari, a kullum kina yi min faɗa. Don gani da rayuwar nan ba matabbaciya ba ce. A da rayuwa nake yi, a da ba rayuwa nake ba, sai yanzu tsoron Allah ya ƙara mamaye min zuciya. Babu abin da zan ce miki sai Allah ya biya ki ummata, ni kuma Allah ya yafe min. Allah ya ƙara shirya min ke. Ta ce, "Amin umma. Please umma, ina so ki je Kano ki bawa Kande haƙuri akan abin da na yi mata domin ina tsoron haƙƙinta a kaina." "Ba komai, shirya mu tafi." Wayar Yusra ce ta fara ringing, bata ɗauka ba har sau uku. "Wane ne yake kiran ki kika ki ɗauka?" "Wallahi umma, babana kullum maganar sa na turo masa kuɗi. Amma kar ki manta mahaifinki ne, sai ki ɗauka." Ta ce, "Hello daddy, ina yini?" Ya ce, "Ke shashasha ina ce? So nawa zan kira ki na gaya miki ina son miliyan 1?" Kuka Yusra ta saka sannan ta ce, "Wallahi baba, ka ji tsoron Allah ya kai mahaifina. Kowane uba na gari yana fatan ‘yarsa ta kasance a gidanta, amma kai ka bambanta. Kullum hanyar da zan samo maka kuɗi kake bi. Wallahi Ubangiji sai ya tambaye ka dangane da tarbiyyata. Uwarki sai dai ta kai ki ta baro ki, hanyar da za ki ji daɗi nake nemar miki.
Jin daɗina ba zai wuce na kasance cikin ambaton Allah da aikata aiki na gari ba, bin maza son abin duniya duk ba muminai ba ne ba. Farkon mu muka sani ba mu san ƙarshen mu ba, duk jin daɗin da za mu samu ba zai wuce na ɗan lokaci ba. Na ɗan lokaci ba. Akwai fitar rai, kabari akwai alƙiyama, wuta kuma duk gaskiya ne. Ka yi haƙuri mahaifina, ba ni da kuɗin da zan turo maka. Har cikin ran Umma ta ji daɗi sosai da sosai, addu'a take. Allah ya ƙara tsare Yusra. Tiket suka siya suka taho. Tun ƙarfe 12 mai ƙunshi ta zo, anti ce ta yi mata kitso da ba ƙaramin kyau ta yi ba, sannan aka yi mata ja da baƙi. Sai wajen ƙarfe 4 suka gama aka gyara gida. Anti ta ce ki markaɗa ayar nan ki sa mata zuma ki ta sha har dabinon za ki haɗa. Ta ce wallahi anti wannan zogalen da na sha har na ji canji. Sallamar yaya Abbas suka ji. Oh Abbas, tun kafin ka zama wani ka yanke zumunci ko? Kande ce suka gaisa ta ce muna ta jiran antin tamu ai. Antinku tana tafe nan da kwana 3 za a kai kuɗi. Wace ce? Kafin ya faɗa mata Yusra da ummanta suka shigo. Ƙirjin Kande ne ya buga can ta daure ta ce sannunku. Gaisawa suka yi da Umma sannan ta yi ta bawa Kande haƙuri. Yusra da Abbas sai kallon juna suke yi har ƙasa Abbas ya gaida Umma. Cikin hawaye Yusra ta ce, na san cewa idan aka fasa kwalba ba lallai a iya haɗe ta kamar da ba. Murmushi Kande ta yi ta ce, wani sa'in takan haɗin an kai ta wajen wanda ya ƙera ta. Nan anti ta ce, ai babu komai, Allah ya fi mana, ya yafe mana gabaki ɗaya. Bayan sun tafi Abbas yake faɗin ai ita yake so. Kande ce ta ce to Allah ya sanya alheri, suka ce amin. Wayyo madan ki taimaka mini kada na mutu. Dubi yadda na koma ba zan iya fasa dutsen nan ba. Bulala ta zuba mata sannan ta watsa mata ruwan zafi. Ni za ki ce wa na tausaya miki? To in baki bi ni a hankali ba ni kashe ki zan yi. Kukan da take yi a cikin gidan yarin shi ya fi tsorata wata mata. Lallai Muniba kin shuka tsiya, dube ki yanzu babu kuɗin babu kyan babu gata. Wallahi jaɓa ma ta fi kyan gani. Ai wallahi ba zan ƙyale ta ba daga ita har Haruna. Ki ce ba ki saduda ba kenan. Ai sai na kashe su tukunna. Yanzu na san tana da ciki, so nake yi in kin fita ki sa a zubar mata. Ke dai an yi shaiɗaniya, to ni na tuba na bi Allah. Kallon banza ma ba zan ƙara yi wa wani ba, ballantana na samu zunubi. Mugayen ayyukan da na yi kullum addu'a nake yi, Allah ya yafe min. Tun da ke kin zama mai baƙar zuciya to sai ki yi ta yi, banza matar shaiɗan. Kafin ta ƙarasa magana ta gama dan ta watso mata ruwa. Fitsarin wajen ki je ki wanke fitsarin wajen. Da rarrafe Muniba ta fita. Kande tana zaune cikin wata rigar bacci tana ƙoƙarin fita ta rufe gida sai ta ji sallama Haruna. Cikin mamaki ta ce yaya kai ne? Murmushi ya yi sannan ya ce ni ne, na fasa sati ɗayan amma hakan ba zai jawo tangarɗar sana'arka ba. Kusa da ita ya dawo hannunta ya ƙura wa ido yadda suka yi kyau, cikin murya mai cike da nauyi ya ce wallahi ba zan iya nisa da ke ba sai dai mu tafi tare. Ta ce kamar ya. Hannunsa ya saka a kan fuskar ta ya ce ina masifar ƙaunar ki Aisha, ba zan iya rayuwa ba tunda na tafi nake tunanin ki. Wani tausayin mijinta ta ji, to tashi ka yi wanka sai na haɗa maka ti. Bayan sun gama komai kwanciya ta yi a bisa ƙirjinsa tana ƙoƙarin yin bacci, bai san lokacin da ya fara sarrafa ta ba. Da asuba suna sallah ya ce mata ya siya mata mota. Rungume shi ta yi tana tsalle. Godiya nake mijina. A hankali ta kai masa kiss bakin shi. Dariya ya ce kin ga ki daina tsokana ta kuma kina hana ni. Miƙewa ta yi tana zagaye kujeru yana binta. Wash gaskiya ka wahalar da ni. Cak ya ɗauke ta har kan gado ya kunna mata AC. Sannan ya ja ta jikinsa yana raɗa mata wasu kalmomi da suka yi faɗa suna ta dariya. Yana ganin ta yi bacci ya wuce ya yi wanka.
Baya ji a cikin ransa zai iya rabuwa da Kande. Muktar ne ya turo ƙofar ofis ɗin fuskarsa cike da fara'a ya zauna ya ce, "Maza ashe ka zo?" Ya ce, "Eh, na ƙaraso saboda kayan nan na Alhaji Auwalu. Kaga har na kasafta su za mu samu ribar miliyan 2. Amma fa mun faɗi sosai." Ba mu faɗi ba domin akwai kayan da za su zo nan gaba kuma muna da riba sosai da sosai. To Allah ya sa mana albarka. Wato a rayuwa in dai za ka yi haƙuri ka yi imani da Allah to zai warware maka matsalarka. Tabbas Muniba shaiɗaniya ce sosai, ka dubi yadda ta ƙulla makirci kala-kala. Wallahi kan Mukutarin banda muna addu'a da shi kenan ta ci riba a kanmu. Mutum ai abin tsoro ne, shi yasa kullum muke addu'a Allah ya sauƙaƙa mana duk wata ƙaddara da za ta same mu. Wallahi haka ne, bari na tafi zuwa ga kasuwa zan haɗa kan kuɗin nan. To sai mun yi waya, ni ma gida zan je yanzu. Hamza ke riƙe da baby boy sosai sai wasa yake yi masa. Firdaus ce ta ce, "Dama ita ce?" Gwaggo ce ta ce, "Farida tashi ruwan ya haɗu." Hamza ne ya riƙe ta ta ƙarasa toilet ɗin sannan ya je ya ɗauko musu kaya. Nan ya yaya Hamza ya dariya, "Ka kasa tafiya ofis ba. Firdausi ko na je ba zan iya zama ba. Tunanin maman boy nake yi, shi yasa lallai soyayya. Su Ummi sun taho ko?" Eh sun taho, ina tunanin yanzu za ki gansu. Allah ya kawo su lafiya, bari in ɗora muku abinci. Momi ce ta ce, "Daddy ya na ga kayan jarirai kala biyu?" Eh, kin san Kande ta kusa haihuwa, ita ma kuma wannan kayan sautu na bayar shi yasa. Momi ce ta ce, "Oh haka ne fa, ni na ma manta." Mama Farida tana jin su ta ce, "Daddy yau dai za mu je ko tunda sun koma gida?" Eh to ku je yau ɗin, in ya so ba za ku ƙara zuwa ba sai ran suna. Ita dai Momi ba ta ce komai ba. Bulalar da aka zuba mata ita ya saka ta firgicewa ta miƙe tana wayyo. Madan ce ta ce, "Au, dama kina da hoto cikin gidan yari? Please ki ragwanta mani don Allah, ki dubi yadda ƙafata ta kurje har wari wajen yake." Ƙara zambaɗa mata bulalar ta sannan ta yi saurin shigewa toilet ɗin ta fara kwashe kashin da ke ƙasa tun tana amai har ta daina. Su kansu shaiɗanun gidan bursin ɗin tausayin Muniba suke, dukkanta yanzu ko kallonta kai sai ka kusa amai, wasu ƙuraje ne suke fitowa.